Akwai mutanen da bai kamata su yi locking profile ɗinsu ba a cikin Facebook. Meta sun ba da damar mutum ya yi locking Facebook profile ɗinsa ta yadda mutane ba za su samu access zuwa ganin hotunansa ko kuma wasu bayanai ko posting ɗin da mutum ya yi ba. Sai dai mutane ba su san su waye ya kamata a ce sun kulle ba. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo don mu bayyana muku waɗanda bai kamata su kulle profile ɗinsu ba. Na farko, idan ka kasance kana kasuwanci, bai kamata a ce ka kulle profile ɗinka ba, saboda mutane za su zo ganin product ɗin da kake siyarwa, kuma za su zo ganin samples a cikin profile ɗinka. Rashin ganin wannan abin zai iya tsayar maka da kasuwancinka. Da haka idan kana kasuwanci, bai kamata ka yi locking profile ɗinka ba. Wanda ya buɗe account na Facebook domin neman aiki, bai kamata ya kulle profile ɗin shi ba, ta yadda recruiters ɗinsa waɗanda za su ba shi aikin za su so ganin wasu bayanai a gare shi ko kuma yanda yake mu'amala da mutane, za su ziyarci shafinsa na Facebook. Idan suka ziyarta suka gan shi a kulle, ba su da damar da za su binciki waɗannan bayanan. Don haka wanda yake neman aiki a cikin Facebook bai kamata a ce ya kulle a profile ɗin shi ba. Na uku, wanda ya kasance content creator ne ko kuma influencer ne, yana neman mutane domin su ya zo ya gina community ɗin shi ko kuma mutane su dinga kallon videos ɗin shi ko wani abu. Wannan abun zai hana shi kulle profile ɗin shi, domin idan ya kulle, ba mutanen da za su zo su ga abubuwan nasa, balantana har ya haɗa jama'ar ko kuma ya sami viewers ɗin da za su amfana da content ɗin da yake ajiyewa. Da haka shi ma bai kamata ya kulle profile ɗin shi ba. Na ƙarshe, idan ka zo domin neman sabbin abokai ne a cikin Facebook, wannan bai baka damar ka kulle profile ɗinka ba, domin in ka kulle profile ɗinka, mutane da yawa ba sa kulle abota da mutane sai sun duba cikin profile ɗinsu sun ga menene a ciki. To matuƙar mutum ya je ya gan shi a kulle, ba zai yi adding ɗinka as friend ba. To wannan abun zai sa abokai sababbi su ringa gujewa a gare ka, kuma hakan ba zai baka damar yin waɗannan sabbin abokan ba. Bayan waɗannan mutum huɗun da na lissafo, shin akwai waɗanda kuke ganin bai kamata a ce su kulle profile ɗinsu ba? Idan akwai, ku ajiye mana a comment section. Idan kuna bibiyan mu a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na YouTube, ku danna mana alamar subscribing ko kuma ku yi following ɗinmu don samun sababbin shirye-shirye idan mun ajiye. Mun gode.